Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ciwon baya. Cikakken bayani akan ciwon baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A taƙaice dai, ciwon baya wani irin raɗaɗi ne da ke saka mutum a gaba kamar da wasa, sai ya komo ya tsananta har ya jefa mutum a halin ha'ula'i. Abin ban sha'awa a ciki kawai dai da yake akan iya shawo kan cutar ba tare da wata mugunyar wahala ba. Cutar kan iya shafar kowa, yara da manya. Galibi an fi gano cutar a dalilin jin raɗaɗi a baya, kai hatta a gwiwa ma, sunkuyawar gadon baya da ma rashin barci. Hakan kuma kan faru ne a dalilin motsawar gaɓoɓin gadon baya, cin wani abincin da bai dace ba, ƙarancin motsa jiki, ɗanyatar gaɓoɓi, yin aikin da ya wuce ƙima, kwanciya ko zama a yanayin da bai dace ba, ko juna biyu a wurin mace. Dalilan kamuwa da cutar baya: Matsawa gaɓoɓin baya, wanda hakan yakan faru a dalilin ɗaukar nauyi ko wani irin motsi mai ƙarfi na farat ɗaya. Waɗannan kam cikin sauƙi za su iya sanya wa baya ya motsa, musamman ga waɗanda ba su saba motsa su ba yau da kullum ba. Idan aka samu kumburi ko tattarewar tantanin da ke tsakanin nama da ƙashi ko tsakanin ƙasusuwan su kansu, akan samu raɗaɗi. Kamar yadda muka sani, aikin wannan tantanin shi ne hana ƙasusuwa gogayya a tsakanin junansu. To idan ya ɗan rabu da ƙashin ko ya tattare, mutum zai iya jin raɗaɗi a baya. Na biyu, ɗanyatar gaɓoɓi. Wannan yakan samu gadon baya ne, yadda yake bin saƙar gadon sai mutum ya ji raɗaɗi ya ishe shi. Na uku, yin wani mummunan aiki da yake samun baya, a ƙarshe mutum ya samu matsala a wurin. Na huɗu, raunin ƙashi. Wannan wata cuta ce da ke sanya ƙashi ya yi rauni. In irin wannan raunin ya samu ƙashin baya, sai cutar ta bayyana. Na biyar, wani sa'in wata alama ce daga cikin alamomin kumburin cutar kansa da ke samun baya. Na shida, wani irin zama ko kwanciya na tsawon lokaci yakan sanya mutum ya ji raɗaɗi a baya. Na bakwai, sai kuma cututtukan ƙoda da na mahaifa duk sukan sanya mutum ya ji raɗaɗi a gadon bayansa. Alamomin kamuwa da cutar: Na farko, jin wani irin raɗaɗi tun daga ƙarƙashin ƙeya ya gangaro har zuwa ƙasan gadon baya. Mutum ya gaza tsayuwa na tsawon lokaci a dalilin raɗaɗin da yake ji a gadon bayansa. Zai ji kamar ana caccaka masa allura a bayansa, sannan kuma jin raɗaɗi daga baya ƙasa-ƙasa, sannan kuma ya gaza yin wasu abubuwa da ya saba yi a yau da kullum, sannan kuma wani raɗaɗi daga ƙasan baya da yake miƙewa har zuwa cinyoyi, wani sa'in ma har yakan kai ƙafafu. Yadda za a magance cutar: Akwai hanyoyi da dama da za a iya bi don magance cutar. Na farko, akwai wani nau'i na ciwon baya wanda tausa kan iya magance shi, musamman idan ya kasance matsawar wata tsoka ce daga muhallinta. Na biyu, a rinƙa amfani da matsa baya da ruwan zafi. Bincike bai tabbatar da aikinsa ba, amma wasu sun ce yana yi. Na uku, yanayin kwanciya sau tari yakan taimaka. Rubda ciki wajen mai ciwon baya ba mafita ba ne, don gadon bayan kan yi ƙasa saɓanin a ce ya yi rigingine. Zai yiwu inda kake kwanciya shi yake sabbaba maka ciwon bayan, to idan ka zo barci sai ka yi rigingine ka sanya matashi ya ɗaga ƙafafunka. Zai yiwu kuma ba ka son matashi, sai ka kwanta da shi, ko ba ka kwanciya ba shi, sai ka ga sai ya jawo raɗaɗin ƙashin wuya wanda ya wuce har gadon baya, zai kuma haifar da ciwon bayan. Idan mutum ya san matsalarsa, rigakafi ya fi magani. Tsarin cin abinci, lura da ƙarin nauyi, sai kuma shan ruwa, waɗannan duk suna da muhimmanci wajen kula da lafiyar baya. Yana da kyau manyan mutane su kula da abincin da ke da calcium da vitamin D, duk dai suna da alaƙa da ƙarfin ƙashi. Wasu ganyayyaki, 'ya'yan bishiya da hatsin da ba surfe ba duk sun ƙunshi waɗannan sinadaran, kuma sukan bi jiki da ƙashi damar fuskantar ƙalubalen da ke kaiwa ga ciwon baya. Sannan yawan shan ruwa shi ma yana taimakawa matuƙa yadda jiki zai riƙe lema ya kuma iya fuskantar duk wata ɗanyata.